Basaraki mai mutunci irin wannan sarkin Gobir, ka gan shi a irin wannan yanayin da duk al'umman musulmi suka gan shi, abu ne da duk wani musulmi da ka sani wannan abin ya so mai rai, ya kuma taɓa shi. Abin da manzan Allah ya faɗa mana fa cewa yana daga cikin girmama Allah shine girmama ma'abucin Ƙur'ani. Sannan manzan Allah sai ya ce mana wa ikrami dhi shaybatil muslim, bayan da girmama shugaba, sannan da girmama ma'abucin furfura musulmi. Abinda aka yi wa sarkin Gobir, ku kaddara ma bai da sarauta, shekarunsa kaɗai yana nuna cewa ya cancanci kowace irin alfarma da ainihin wato girmamawa da mutuntawa. So ku gane wannan bala'in da yake faruwa a cikinmu, abinda talaka ke tunani yana ganin cewa wai bai shafar wa manya. In bai shafar manya, ai wannan yanzu kana gani babba ne, amma abin ya yi me? Ya shafe shi. So dan Allah, abin da muke kira na a zo a san yadda za a kawo ƙarshen matsalar nan, sawa'un ta hanyar tattaunawa ne, sawa'un ta kowace hanya ne, bai fi mana maslaha gare mu ba, ga yankinmu da wannan abin a haka. A ce yau wani wanda kuke ganin yana da kima da mutunci a cikinku ya waye gari ya bayyana a irin mazharin da sarkin Gobir ya bayyana. Gobirawa mutane ne masu kima, mutane ne masu daraja ga duk wanda ya san su, kuma mutane ne masu zuciya. Shi yasa da wuya kaga Bagobiri yana maka bara, da wuya kaga almajiri Bagobiri. To mutanen da yau aka waye gari ko bara ba su yadda su ba saboda kaskanci, yau shine shugabansu yake hannu, shugabanmu yake hannu yana roƙo don Allah a taimake shi. Eh? Eh? So mu muna kira zuwa ga, kun ga yana daga cikin abin da muka zo muka yi ta magana a kan shi a baya. Sakkwata ta Gabas, yanzu akwai Sanata Ibrahim Lamido, mutumin kirki ne. In ka ɗauke shi a matsayinsa na Bagobirin da ya fito daga Sakkwata ta Gabas, za ka iya cewa bai wuce matsayin ɗa ga mai martaba sarkin Gobir ba a yanzu, bai wuce haka ba. To yanzu in ka kalli waɗannan ababen da ke faruwa a yanzu, a baya mitin fa ya zo yi fa garin Sakkwato, yana komawa a hanya fa aka yi attacking ɗin shi fa aka kama shi, a daidai lokacin da shi kansa a matsayinsa na basaraki yana fama da raɗaɗi da bala'i bayan shekaru sun ja, ya yi wa gwamnati hidima. Kun ji adadin shekarun da ya faɗa. Kuma abin da bincike na ya nuna mun shine wannan sarkin na Gobir yana daga cikin sarakuna masu mutunci wanda al'ummarsa da jama'arsa ke tare da shi ta fuskar taimakonsu da yake yi. Amma ku duba ku gani irin halin da ya zo Sakkwata mitin, yana komawa akan hanya aka yi attacking ɗin shi ya samu kansa, a daidai lokacin da ita gwamnatin jihar Sokoto ta ma rage mai mukami fa daga matsayi kaza zuwa matsayi kaza fa. Shi yasa muka faɗa muku muka ce kun ga wayannan 'yan siyasan da kuke gani, to in kana neman akabira mujrimi wanda suka lalata al'amura, su ne almas'ulul awwal. Yanzu sau nawa muka zo muka yi bayani, Sakkwata ta Gabas tana fama da mugun rikicin tsaro irin wannan. Waya daidai lokacin ne fa suka je suka ɗauko rigiman masarautu. Abinda kawai ya dame su baya za a yi wannan bala'in da Sakkwata ta Gabas ke fama da shi ba, shi gwamnan a magance wa mutane wannan matsalar. Idan kuka je kuka saurari jawabin yar shi da aka yi fira da ita, za ku ji abin da take cewa, irin yadda aka yi musu wasa da hankali. Kun zo kun mayar da kadiyar sarkin musulmi ta zama matsala wacce ba ita bace matsalar mutanen wa Sakkwato. Har yanzu ni dai ban ji ba, ban sani ba, ba na tsammanin wannan abin da ya faru akwai wani space da gwamnatin jihar Sakkwato ta fitar dangane da abin da ya faru da wannan sarkin na Gobir. Ni dai ban sani ba.
Ban sani ba. Saboda haka irin waɗannan ababen su ne ababen da ke faruwa. Saboda haka ba za mu gushe ba, su waɗannan maɓannatan, an gane? Saboda ko da kaji muna kira muna cewa a zo a sulhu, ba muna nufin alal itlaq ba, don wannan abin da suka yi ɓanna ne kuma tsokana ne, neman rigima ne. Kai ta yi ba mamaki ma aikin da aka zo aka fara yi an ga cewa abin yana samun wa sauƙi. Ta yi irin waɗannan da gangan aka tura su su yi ma shugaban wata al'umma don a ci gaba da yamutsawa, a ci gaba da yamutsa hazo, a ci gaba da tada ƙura a ƙasar, saboda ƙurar kada ta zauna lafiya. Tunda mun faɗa muku cewa akwai rigimar menene, shuka rigimar ƙabilanci tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, Bahaushe da Bafulatani, a yankin arewa ta ba wanda za a zo a yi wa shugabansu irin wannan ya gani, al'ummarsa su gani, kuma ka ce a ci gaba da yin haka babu wani abu da zai faru. Wallahi ba zai ba. Saboda haka su wa'annan irin wa'annan maɓannata, cikin abin da muka bayar da shawara, wanda suka yadda da zaman lafiya a cikinsu, to dole su yi aiki da faɗin Allah: fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a. To dole su tashi su yaƙi wa'annan mutanen, su yaƙi wannan ɓannar daga cikin su, cewa wannan abin ba daidai ba ne. Allah ka saka wa Malam Abdulrahman Azzamfari da alkhairi. Yana ganin wannan bidiyon bai yi wata wata ba, nan take ya fito ya yi bayani, ya yi tofin alatsi ne, ya kuma yi Allah wadai da wannan abin da waɗannan mutanen suka yi, kuma sun ci amanar addini, kuma sun ci amanar Shehu Usmanu akan wannan abin da suka zo suka yi. Don mun faɗa wasu bayanan suna da lokaci. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, wannan basaraken zira masa ido da aka yi har abu ya zo ya zama a based on bayanan da yadda aka yi ta yaudar su, wallahi tallahi su ji tsoron Allah, za su bar kan gwamnati. Yanzu gaba ɗaya yanzu nawa ake lissafi yanzu? Eh, kama kaddara ko ma saura shekara nawa ne? Lau damat ligairi kama wasalat ilaika, da tana dawwama ga wani da su bata samu ba. To wallahi wannan rigimar da suka ɗauko ta sarauta, duk da sun riga sun yi ƙoƙarin sai sun aiwatar da abin da za su aiwata a kan sarkin musulmi, to wallahi wannan ba ita bace damuwar 'yan Sakkwato, musamman Sakkwato ta Gabas. Akwai fa local government ɗin da fa a Sakkwato ta Gabas ba hannun waɗannan mutanen bandit ɗin suke ba, amma gwamnatin Sakkwato ta dawo ta zara ido. Abin da ya dame ta shine mai alfarma sarkin musulmi, shine wa shine matsalar ta, ba wannan rigimar ba. Ya za a yi a magance wa mutane wannan matsalar, ba shi ba ne damuwarta. Ɗaya kenan. Na biyu shine su waɗannan 'yan bindigan, babu wani dalili da zai sa, kullum muna faɗa makan ce wanda ya yi maka abu shi ya kamata ka yi mai. Don Allah su faɗa, sarkin Gobir suna da wani abu na zalunci da ya yi masu shi a kankin kan shi ƙarara da za su ce su bari su aiwatar da wani abu a kansa a matsayin ramuwa? Ai mun faɗa muku, in dai ku musulmi ne, Allah ce wala taziru waziratun, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wa ba. In wasu ne suka yi muku wani abu, ku zo ku ce bari ku rama akan sarkin wa, to wannan kuma wani nau'i ne na zalunci. Kuma wallahi muna faɗa muku cewa Allah yana da sunna da wallahi kowane irin abu. Ai mun sha ba da misali, akwai inda muka yi ta kiransu a cikin ku su tuba su dawo su bari. In ƙarshe cewa bari in kai na lahira, ai shi da ya tafi ba saure ba, kai ma za ka tafi, za ka je za ka same shi, kai ma za ka je, za ka je za ka same shi. Akwai wanda muka yi ta kira, ku kun sani sun in ma haɗari ne, suna da haɗari a cikinku, muka yi ta kiran su zo su tuba. Abin da dama muke jiya muku tsoro, duk wanda ya mutu a cikinku akan wannan hanyar ya san bai mutu akan hanyar arziki ba. Yau ina suka talla Ali suke cikinku? Ina su Damina suke a ciki? Wayanda wayannan yan kwana-kwanan nan ne, kun san wa ma qawmi Lutin minkum bi ba'id, yadda suna kan hanyar ba su tuba ba suka mutu. Wallahi kuma in ba ku daina taɓa haƙƙin al'umma irin wannan ba, wanda bai muku laifi ba ku je ku haushi ku hukunta shi, Da wallahi ba yadda za a yi ku gama da duniya lafiya. Annabi ya ce yana daga cikin girmama Allah, girmama ma'abucin Ƙur'ani da girmama ma'abucin furfura musulmi. Sannan wannan ya zama ita ce ɗabi'ar ku. Ai ko ba musulmi ba ne Sarkin Gobir a shekarunsa, wallahi furfurarsa kaɗai ta sa ya cancanci a mutunta shi, a girmama shi. Ballantana ga shi wa musulmi, ballantana ga shi kuma shugaban wata al'umma ne a mai haka. Saboda haka mu dai muna Allah wadare da wannan abu da kuka yi farko tukunna, sannan ba ma goyon bayan shi, sannan kuma ku ji tsoron Allah. Duk wani wanda yake sana'arsa ita ce irin wannan, ya tuba kafin lokaci ya ƙure masa. Idan ko ba tuba zai yi ma a ilimin Allah, to muna roƙon Allah, Allah ya haɗa shi da abin da ya dace da shi. Saboda shi Allah ya fi kowa sanin abin da ya dace. Yau in ma mutuwa ce, to shi kenan. In ma Allah kai ma ya haɗa ka da wanda ya fi ƙarfinka ne, ican ican ku haɗu ya murƙushe ka. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Mu dai Allah muka roƙa, idan ba za ku tuba ba ku dawo wannan aikin da kuke na ɓanna ku bar shi, to Allah ya haɗa ku da abin da ya dace da ku. Shine kawai addu'ar da muke. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da take da alaƙa da abin da ya shafi, duk da gaɓoɓin suna da yawa, amma zan yi summarizing a takaici. Maganar da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya a satin da ya wuce a huɗu bashi ta Juma'a, wadda ya faɗi kuma ya rantsuwa da Allah akan mumbari, wanda ya ci ya rantse da Allah maganar miliyan 16 ba a basu ba kuma ƙarya ce. Asalin taron nan ya kasu gida biyu. Akwai Supreme Council for Shari'a in Nigeria. To wannan malaman da kaji an kira mutum 130 da wani abu, abin da ya kai su Abuja, sun je ne su zauna da ministoci da National Security Advisor ƙarƙashin wannan program ɗin da ya taso na LGBTQ. Saboda akwai wanda na gani kidahumai, wai da Dr. Abdullah ke magana cewa abin da ya kai su kenan suka tattauna da jami'an gwamnati, sai wani ke ce, "Ok, to dama ba kun je ne ku faɗa wa shugaban ƙasa halin da ƙasa take ciki ba na matsalar da muke ciki?" Saboda haka shi a gurinsa, wai su a gurinsu yanzu ko maganan wai a ji malamai su je su wakilci al'ummar musulmi a tattauna maganan namiji ya auri namiji, mace ta auri mace da sauran fasadi, su ba shi bane a gabansu. In dai za su ci su shayar da kasan dabbobi, to shine abin da ke gabansu. To sai ɓangare na biyu, wa'annan su ne abin da ya kai su. Sai da suka gama taro ne ma sannan maganar zanga-zanga ta taso. Sai aka samu wasu fasikai fajirai, sai suka zo kai suka ɗauki hoto, sai suka yada, suka ce gashi nan an zauna da malamai don su zo su hana 'yan ƙasa zanga-zanga. Akwai ma wanda suka ce an zauna da malamai ne don su zo akan ƙara kuɗin man fetur. Akwai wanda suka faɗi wannan. To sai ɓangare na biyu, akwai waɗanda su suka je suka zauna da shugaban ƙasa, suka faɗa mai halin da ƙasa take ciki. Su ne wa? Malamai mutum 10, wanda Malam Ibrahim ɗan gidan Ɗahir Bauchi na ciki, su shugaba Bala Lau suna ciki da sauran wasu. Wa'annan su ne waɗanda suka je suka faɗa wa shugaban ƙasa halin da ƙasa take ciki. Da wa'annan suka je suka faɗa wa shugaban ƙasa, kaga wa'annan malaman na farko 130 da wani abu, ga abin da ya kai su. Kuma duk wanda ya san Abuja, inda Dr. Abdullahi ya faɗa a Juju Hotel, ya san bai cikin manyan hotel ɗin da zaka ce an sauke mutum ya tafi jin daɗi a Abuja. Kuma kun ji ya rantse da Allah ya ce akwai waɗanda hatta kuɗin jirgi sai da suka je suka dawo sannan aka biya. Sannan akwai wanda ya kashe naira 300,000, amma an ba shi 200,000 an ce ya haƙuri. Amma saboda mutane fasikai ne, fajirai ne, haka aka samu wasu fasikai suka yada, suka zo suka abin nan. To abin da zai baku mamaki, akwai wanda suka dinga cewa wai wallahi inda su ne da suka je a matsayinsu na malamai suka ga shugaban ƙasa, wai wallahi zaman dirshan za su yi, wai wallahi ba za su bar da shugaban ƙasa ba sai an cire subsidy. Kuma da suka dawo, malaman nan sun yi wa al'umma bayani abin da ya shafi mutane. Ba wani malami a ƙasar nan da ya ce yadda abin nan yake tafiya daidai ne. Amma dawo da Allah, Bayan da malamai suka dawo, duk tsofaffin shugabannin ƙasar nan an kira su, sun je ko ba su je ba? Kun ji wani ya zo ya yada a social media ya ce an ba waɗannan shugabannin miliyan 16 16? Kuma su da suka je, abin da suka faɗa cewa suka yi sun yadda da yadda ake tafiyar da gwamnati. Ba haka suka faɗa ba? Amma babu shegen da ya zage su ba. Amma malamai su ne wa? An gayyaci 'yan kasuwa sun je, an gayyaci sarakuna sun yi mai sun je, duk ba wanda nasu ya zama matsala sai wa? Sai malamai. Nasu ne kawai ya zama matsala. Shine abin da ake ciki, nasu ne kawai ya zama matsala. A baya Malam Daura ya taɓa ba da labarin cewa a waccan gwamnatin a farko suna zuwa duk bayan wata 3 su wa shugaban ƙasa nasiha. Da aka zo tenure ta biyu, da suka je da sunan za su yi kwana 2, sun yi kwana 1, ko da suka koma hotel an rurrufe musu wa ɗakuna. Dala an yi haka ko ba haka ba? An yi haka. To wasu da yawa, wani ko gidan gwamnatin jihar shi bai taɓa zuwa ba, bai san process ɗin da ake bi kafin a ga gwamna ba, sai ya ɗauka maganan shugaban ƙasa wasa ne. Na rantse maka da Allah, duk wanda shugaban ƙasa bai buƙatar ya ganshi, bai sai ya ganshi ba. To ko ka gani, wanda bai sani ba, in baka taɓa shiga Villa ba, ɓangaren shugaban ƙasa daban, ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa wa daban. To wannan yana daga cikin ababen da suke faruwa. Ɓangarori guda uku na gwamnati, da executive da mai judiciary da legislative, dala a faɗa mana wani ɓangare ne malamai ke jagoranta a ƙasar nan? Kai din Najeriya ma ba wai wani malamin addini ya tsaya ba, babu ɗan wani malami da mutane suka tambayi mai alfarma, bari ɗan malam wane ya tsaya neman wata kujera a ɓangaren executive ɗin nan, ɗan majalisa ko sanata ko gwamna, bari a zaɓe shi dan ɗan malam wane ne. Sannan da aka gama siyasan nan yanzu, a duk jihohin nan na arewa inda musulmi suka fi yawa, ka faɗa min da wace jiha ce da wace jiha bayan an gama, hatta kwamishinan addini, malamai nawa aka ɗauko aka ba su kwamishinan addini? Eh, bai wuce jihohi guda biyu ko uku in ka ƙirga, inda za a ce an san wane malamin addini ne aka ɗauko aka ba shi wa. Amma fa tare da haka fa ba fa abin zagi sai kuma wa? Sai malamai. To sai maganan kujeran aikin haji. Tunda ake a Najeriya, wannan karan farko ne aka ce an ba malam Profesa Salawa. Kun ga dai ta ƙunshi aikin addini tsantsa ko? To a tarihin Najeriya wannan shine karan farko fa da aka ce an fara ba malamin addini wanda ka san wannan, eh, baka shakka. A tun jiya ne. Eh, shine karo na farko, shine karan farko. So shi wanda ya gabata abubuwa sun faffaru, ba mu san hakikanin mai ke faruwa ba. Za mu jira gwargwadon abin da gwamnati ta fitar daga ƙarshe, mu ma sai mu faɗa, ko kuwa? Amma ni dai abin da na sani, bana akwai wasu matsaloli tun daga abin da ya shafi ita gwamnatin tarayya. Dole mu jinjina mata, ta yi ƙoƙari ta yadda da aka zo aikin hajji aka ce akwai matsala, abin da suka yi na farko sai aka ɗauko 90 biliyan sai aka saka a matsayin gudunmawa. Shi yasa muka ce ita ɓanna, tallafi aka saka aikin hajji. Shi wancan namun da ya zo sai ya cire subsidy. Eh, shi kuma wannan ya yi ƙoƙari da ya ɗauko biliyan 90 ya sa a matsayin tallafi a ɓangaren wa. To cikin matsalolin da aka samu, mu dai ba mu san daga ina ba ne. Ni na je, kuma ni ba gwamnatin tarayya ba ce ta bani kujera. Yauwa, wani bawan Allah ne ya biya min ta international, ya ce in je in karantar da mutane addini. Dan kar ma ka ɗauka, dan akwai waɗanda na ji suna cewa wai a yanayin nan, masu cewa ni ma na samu. Yawa, to ni ba gwamnatin tarayya ba ce ta bani ba, kuma ina cewa waɗanda gwamnati ta ba su ba daidai ba ne, su ma 'yan ƙasa ne. Dan ba mamaki ni ma gobe ko ji ba a bani, ko kuwa? Ni ban ce ba daidai ba ne, amma ni dai ba a bani ba. Wani bawan Allah ya biya ta international dan in je in karantar da mutane. Akwai waɗanda suka zo suna suka, suna cewa yaya za a yi ana cikin irin wannan yanayin na yunwa, wai a biya wa malaman addini su ta ni kai. Ni ban ma san yaushe ne ɗan Najeriya zai daina jin yunwa ba. Shekara 10 12 da rasuwan Malam Albani, kafin ya rasu akwai karatun shi da naji yana maganar yunwa ta damu mutane. Masara ta fi ƙarfin talaka a wancan lokacin. To yanzu ban san yadda za a yi ba. Yanzu ga sanata guda fa sukutun wanda ke karɓan miliyan 20 da wani abu, shi ma ya ce yunwa ta kama shi, yana buƙatar tallafi. To ni na kasa gane wai. To sai ya zamanto wasu tunaninsu, sai ya zamanto wasu tunaninsu kamar gabaki ɗaya kuma wani irin aiki a doron ƙasa a daina sai ran da mutane suka yi suka ƙoshi. Haka ake. To sai ya zamanto har an dawo wasu na sukar abincin wasu. Na ba da misali nake yanzu tafasa da wasu ke cewa ana ci, ni a shekaruna tun a baya na san gurare da dama da ake cin tafasa. Ba haka ba ne? Abin da yake abinci a wajen wata al'umma, mu gane, ba fa shi ba ne abinci a wajen wa. Ni na zauna ƙauyukan da ni na san ana cin ganyen dankali, kuma ni na ci tunda na zauna a ƙauye. Kakka ɗauka ko maraye a shafi ɗaya ne, mun rayu a shafi na biyu. Mun rayu a ƙauye, mun san yadda rayuwar take cikin ta dabanta. Sannan muka dawo cikin gari muna rayuwa. Wataƙila kai kuma ɓangare ɗaya ka sani na rayuwar. Ko yanzu bari ba ku misali. Yanzu kwaɗo a nan yankin dala abinci ne ga mutane, amma a Cana fa? Eh, a to yanzu shikenan sai in dawo in ta suka kwaɗo don wasu na cin kwaɗo a wani guri. Garin rogo asalin dala abincin mutanen nan yankin ne, amma dan Allah garin rogo abinci ne ga wasu a nan ƙasar a wani yankina ko ba abinci ba ne? Ba abinci ne, ya zama. To magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, ita ce wannan. Malaman da su kansu suka je wajen in ka nema za ka da an ce a kan abin da ya shafi haƙoƙinsu an samu wasu matsaloli. So mu kiran da muke daga ƙarshe, na faɗa na ce mu dai ba ta nan muka je ba, kuma wanda suka je ta nan mu ba mu ce sun yi laifi ba, don su ma 'yan ƙasa ne. Kuma duk wanda ke wannan maganar banzan da shi aka ba aka ce ya tafi, shi ma yana ganin cewa an masa wa an masa ainihin wato daidai. To mu ba suka muke ba. Naka ta wannan ɓangaren gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari kuma dole a yaba mata. Amma idan ka kalli yadda farashin abin nan ya tashi lokaci ɗaya da yadda guzurin alhazai ya caccanza lokaci ɗaya, tunda Bahaushe in yana magana ƙaramar kujera da babbar kujera, ka san asali da an ɗauka cewa an je zaman jirgi ne akwai ƙato akwai ƙarama. Ba haka ba ne. Idan za a ɗauki dala 1,500 a baka a matsayin guzuri shine babba, in dala 1,000 ne shine wa ƙarama. To amma tare da gwamnatin tarayya ta sa wannan gudunmawa tallafi ko sannan ta kawo mai kuɗin aikin hajjin ya hau, kowane alhaji a wancan biliyan 90 ɗin da kuɗin ya kai miliyan 6 aka sake cewa ya ƙaru saboda hauhawar dala. Ku je ku bincika za ku ga. Ni na je na ga matsalolin da idona ya ganin min a aikin hajjin bana. Za ku samu kes ɗin wasu jihohin da aka ba su kuɗi a matsayin guziri babba, shine jihohin da aka ba su dala 400. Dala nawa? Na rantse muku da Allah akwai jihohin da wasu kafin su bannan za a ba su dala 100, in alhaji ya sauka aka ba shi dala 100 shikenan an sallamai. So wannan kuma daga ina ne? To wannan kuma bincike za a yi. Yau in an bincika kuma duk wanda aka samai da wannan ta kuma inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha yana nan shikenan kawai. Wanda aka shi Professor Sale Pakistan da aka ce an bashi wannan kujera yanzu, wallahi na farko yana buƙatar addu'a, dan ba wani maganan ɓoye-ɓoye. Guri ne wanda yake akwai 'yan rufa-rufa da 'yan wa. Duk wanda aka ce an bashi mukamin irin wannan a matakin farko abin da yake buƙata shine addu'a. Don wallahi tallahi sai in ya gama tukunna lafiya lau sannan za a zo ana masa wa, ana masa wa To matakin farko yana buƙatar addu'a, shine abin da yake buƙata na farko. Sannan a mataki na biyu, duk abin da wani ya a gabanka na kurakurai ne kaga ya samu matsala, to amfani da hankali shine kai kakka maimaitawa irin waɗannan ababen. Saboda haka magana ce cikin magana, wanda ke fahimtar abin da nake nufi shine. Amma yanzu a matakin farko mu muna masa addu'a da sunayen Allah masu tsarki, abin da aka ɗora masa na nauyi Allah ya masa tawfiki, ya ja hannunsa, ya bashi ikon soke wannan nauyin. Mu ita ce addu'ar da za mu yi masa a farko. Allah kuma ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Sai dan uwa Malam Muhammad Awal da muke karatu da shi a nan gurin. Na san ba kowa ba ne watakila zai iya gane shi, watakila sai idan mun nuna hotonsa ko? Ok, an gani ko? To dan uwa Malam Awal, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Malam Awal mutumin kirki ne cikin abin da ya bayyana gare mu. Ga hotonsa nan. Na san da yawa watakila musamman waɗanda suka zo daga baya, shine wannan. So ya yi jinyar a fotufo ba doguwa ba, sati ɗaya. Shekaran jiya da daddare ya rasu, jiya aka yi jana'izarsa cikin ruwan nan. So saboda haka Malam Awal mutumin kirki ne gaskiya. Kusan duk wanda Malam Awal za su haɗu a hanyar Allah suke haɗuwa. Sannan a iya binciken da muka yi, Malam Awal tun da ya taso har ya bar duniya ba a taɓa sanin yana da wani abokin faɗa ba, ko da na sa'in sa ne su sa'in sa a raba su. Saboda haka ya rasu ya bar 'ya'ya guda 11 ko shida ne. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan Malam Awal, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ka sa iya wahala kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.